Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Kaltum ke cewa, zan tafi cikin gari in samo miki abin da zaki ci, na barki amana a hannun Allah, domin shi ya halarci talaka, ya halarci mai kuɗi, ya halarci ɗan Sudan, ya halarci ɗan Najeriya. Sai kowace ta ƙiri-ƙiri tana duban Kaltum, sun san dai magana take yasar musu. Ta wuce ƙerere ba mayafi, kasancewar ta raba lafayar ta gida biyu ta rufa wa Kala. Ma'aikaciya ɗaya ta dubi Kaltum ta kaɗa kai ta ce, lalle yarinyar nan ba ta da mutunci ashe, magana fa take faɗa mana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kaltum ta murguɗa baki ta ficewarta, yayin da su duka suka bi ta da kallo. Kaltum ta shiga gidansu, matan gidan suka yo kanta suna tambayar ta, yaya jikin Kala? An sayi magungunan kuwa? Wannan tambayar tasu ta ɓata mata rai, don haka bata ba su amsar tambayarsu ba. Ta kaɗa kai ta shiga ɗaki. Buhun kayanta ta jawo ta buɗe, ta ɗaura wata lafayar ta cire na jikinta. Yau zancen wanka babu shi, ta fice abinta, kowace ta ja baki ta shiru, babu wacce ta sake tambayar ta komai, sun ga ranta a ɓace, kuma sun san ba su kyauta ba. Kallonta suke yi kawai, har da leƙenta a ƙofar gida su ga inda ta nufa, asibiti za ta ko kasuwa. Hanyar kasuwa ta nufa, don haka suka gasganta neman kuɗi za ta tafi. Nan suka dasa kujeran gulman cewa banda yarinya ma, me yasa Kaltum za ta damu kanta a kan Kala? Matar da ta cuce ta, ta kawo ta nan garin ta wulaƙanta ta, ita da ‘'yar Lami babu abin da ba su yi mata ba na wulaƙanci. Fatsima ce ta hango Kaltum a hanya, yayin da ta fito daga wani gida. Ta ɓallo da gudu ta iso inda Kaltum ke tafiya, ta dafa bayanta. Firgigit ta tsorata ta waigo da sauri sai ta ga Fatsima ce. Suka yi wa juna murmushi lokaci guda. Fatsima ta ce, ya jikin Kala, kin san fa ni tsoron asibiti gare ni, shi ya sa ma ban bi ki asibitin ba. Kaltum ta taɓe baki ta ce, bai kama ki ba ne, dole da za ki je. Fatsima ta ce, ban da abinki ma, ke ina ke ina zuwa ganin Kala, duk irin muguntar da taimaki. Me za ki je ki mata, ko da mutuwa ta ma, ina ruwanki? Kaltum ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce da ita, muna yi wa Allah laifi, mu roƙe shi ya yafe mana. Me yasa ba zan yafe wa Kala ba? ‘Yar Talami ta mutu, me yasa ba zan taimake ta ba tunda ba ta da kowa? Fatsima ta taɓe baki ta ce, lalle Kaltum, haka kike da tausayi dama kamar lokacin sahabbai? Kaltum ta yi dariya ta ce, saboda na haɗu da lalurar rashin lafiya nima. Madina ce ta taimake ni yayin da sauran suka guje ni, shi yasa na ƙudiri niyyar taimakon duk wani marar lafiya a cikinmu. Wanda muna ƙasar da ba namu ba, babu iyaye babu dangi. Fatsima ta yi ajiyar zuciya ta ce, gaskiya ce, yanzu ina za ki je?
Kaltum ta ce, "Kasuwa zan je in nemo wa Kala abinci kafin magariba." Fatsima ta yamutse fuska ta ce, "Me za ki sayar a kasuwan ki samu kuɗi da maraicen nan?" Kaltum ta ce, "Bara zan yi." Fatsima ta dafe ƙirji ta faɗa a bayyane cike da fargaba. "Bara? Bara fa kika ce, Kaltum, to wallahi ba a bara a nan, sai a kama ki a kai ki Chadi ko Maiduguri, a yar nan fa babur Sudan ba ne. Babban birnin su ne, ba a wannan rashin hankalin, kame suke yi su." Kaltum ta yi kasake ta fara tunani, to idan ban yi bara ba, me zan yi in samu kuɗi? Tunda sana'ar mu ta sassafe ce kawai, mu ma sau ɗaya muke samu mu ci abinci ko sau biyu, sai kuma wata goben in Allah ya kai mu. Fatsima ta katse tunanin nata ta ce, "Yanzun nan da ki ganni, daga can gidan na fito, na samu sabon aiki ne da yamma zan dinga zuwa, kuma kuɗi da abinci matar ta ce za ta dinga bani kullum." Kaltum ta tambaya cike da fara'a, "Wani irin aiki ne?" Fatsima ta yi murmushi ta ce, "Gidan ƙunshi ne da gyaran jiki, halawa da dilka. Mata ne danƙam suke taruwa ana bin layi. Matar ita kaɗai ce, don haka aiki ya yi mata yawa. Take neman masu tayata, kamar masu yi mata aikin gida da masu wanke wa mutane lalle da shafa musu mahallabiya. Ni dai renon jaririyarta ma nake yi mata. Yanzu ma aike na ta yi in siyo mata mahallabiya a kasuwa. Zo mu je ki raka ni, sai mu je gidan tare ki dinga taya na aikin. Idan kika ci sa'a ma, ke ma sai ta ɗauke ki aikin." Tafiya suke yi, Fatsima hira take yi wa Kaltum, yayin da ita kuma addu'a kawai take yi a zuciyarta. Tana fatan Allah ya taimake ta matar nan ta ɗauke ta aiki, asirinta ya rufu. A kusa da mai sayar da mahallabiyan akwai masu sayar da madaran turare. A nan ne Kaltum ta haɗu da wani farin saurayi mai suna Abbas. Kallo ɗaya ya yi wa Kaltum, zuciyarsa ta harba ta kamu da tsantsar ƙaunarta. Ya dinga shishige mata yana tsoma musu baki a cikin cinikinsu. Ko kallo bai ishe ta ba, domin ita duk abin nan da ake yi hankalinta na can wajen aiki da tunanin halin da Kala take ciki. Sai da Abbas ya miƙo mata kwalban turare sannan ma ta ɗago ta dube shi, ta sa hannu ta karɓa ba tare da ta san manufarsa ba. Ta manta ma ana godiya idan an yi wa mutum kyauta. Ta kaɗa kai te gaba. Fatsima ce ta tsaya tana surutu da su, sannan can ta taho suka tafi. A hanya take shaidawa Kaltum cewar Abbas ne ya tsayar da ita, yana tambayar ta gidansu, wai Kaltum yake so. Kaltum ta taɓe baki ta faɗa a yamutse. "Au, shi ne ya bani turare? Ai da na san manufarsa kenan da ban amsa ba." Fatsima ta zungure ta ta ce, "Ke wuya ce wallahi, ki so shi kawai ya dinga zuwa zance yana kawo mana kuɗi, abinci, sutura da kayan daɗi." Kaltum ta ce, "Allah ya sawaƙe in so wannan." Fatsima ta harare ta ta ce, "Ya fi ki kyau fa, Balarabe ne, ko baki ƙare masa kallo ba ne?" Kaltum ta ce, "Bai dame ni ba fa, ya ƙyale ni ni." Haka dai suka yi ta tattaunawa har suka isa gidan mai ƙunshi. Katafaren tsakar gida ne a kammalale da kafet, haɗe da manyan fulilluka, mata ne burjik, kowace kishingiɗe an yaryaɗa mata ƙunshi a lallausar fatarta. Da alama mai ƙunshin nan ta bunƙasa, domin matan manya ne duk a wajen. Daga dukkanin alamu motocinsu da direbobinsu a wajen ƙofar gida suna jiransu. Kallonsu kawai Kaltum ke yi tana sha'awar baiwar da Allah ya musu. Dama ni ce na samu kwanciyar hankalinsu da daula irin wannan. Kaltum ta faɗa a zuciyarta daidai lokacin da ta durƙushe a gabansu tana kwasar gaisuwa. "Fatsima, wannan fa ina kika sami 'yar kyakkyawan ƙawa? Ita ma 'yar Najeriya ce ko 'yar Mali ce?" In ji Jawahir mai ƙunshi. Fatsima ta dariya ta ce, "Ƙawata ce, ƙasarmu ɗaya, gidanmu ɗaya, Kaltum sunanta." Gaba ɗaya suka zuba wa Kaltum ido, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta faɗa cikin marainiyar murya. "Hajiya, ki taimake ni, ki bani aiki nema. Mahaifiyata na asibiti a kwance, abinci na fito in nemar mata." Sai hawaye ya kece wa Kaltum. Gaba ɗaya suka tausaya mata.
Har da masu taya ta kuka kankace kwabo sun fara buɗe jaka ana zaro sabbin kuɗi ana miƙa mata sadaka. Ta miƙe tana bi tana karɓa tana tarawa. Ta durƙusa a gabansu ta godiya gami da kyawawan addu'o'i. Jawahir mai ƙunshi ta ƙara da yi mata albishir ɗin cewa daga gobe ta fara zuwa aiki, ta ɗauke ta aiki za ta dinga biyanta. Kaltum ta yi sauri ta dubi Fatsima, farin ciki ya lulluɓe su. Suka yi wa juna dariya a lokaci guda, sannan suka yi godiya a tare. Kaltum ta miƙe tsaye ta sake godiya gami da cewa zan koma asibiti wajenta, gobe zan zo in fara aiki. Jawahir mai ƙunshi ta murmushi ta ce, Allah ya kai mu goben lafiya, ki yi mata sannu, Allah ya sawaƙe. Kaltum ta amsa da cewa, amin, na gode. Ta fice tana murna yayin da ta fara ƙidaya kuɗinta. Sai ta ƙyalƙyale da dariya saboda farin ciki. Ta shiga tunanin abin da za ta siyo wa Kala wanda za ta iya ci. Tana tafe tana tunani sai ta yanke shawarar ta je wurin sai da abinci ta siyo mata gasasshiyar kazar da ake gasawa a injin, mai laushi da tururi, mara lafiya zai ji daɗin taunawa. Don haka kai tsaye ta wuce wani wurin sai da abinci ta siyo mata daƙwalwar kaza gasasshiya mai zafin gaske har tururi take yi. Ta cefano kayan shayi falle da ta nufa asibiti tana ayyanawa a ranta cewa 'yan ɗakinsu na asibiti za su sha mamaki idan suka ga ta tilewa Kala waɗannan kayan daɗin a gabanta, kamar ba yanzu suka gama mata wulaƙanci akan guntun sabulu ba. Ta shiga tana ta faman dube-dube, kowa na kallonta, ta juya tana ayyanawa a zuciyarta. Irin ku kalle ni da kyau, ni ce dai ɗazun wacce ba ta da guntun sabulun wanki. Yanzu Allah ya hore min ma abin da ya fi sabulu. Daɗi ne ya makaltun yawa har ta ɓatar kai ta rasa gadon da Kala ke kwance, ko kuwa ido ne ya mata yawa. Tafiya take yi har ta kai ƙarshen ɗakin ba ta ga gadon Kala ba, sai ta juyo ta ƙara tahowa tana baza ido dukkanin ɓangarorin guda biyu hagu da dama. Sai ga ta a bakin ƙofar fita, mamaki marar misaltuwa za ka iya gani a fuskarta, ta faɗa a bayyane, ko ba ɗakin ba ne? Yayin da ta ƙara duban fuskokin 'yan ɗakin da ma'aikatan, haƙiƙa 'yan ɗakin ne, don haka ɗakin dai shine wannan. Babban abin tambaya shine ina gadon Kala, ina Kala take, shine ƙoƙarin da Kaltum take yi. Gashi babu wacce ta ce mata uffan, kallonta suke yi, tamkar a talabijin take ba a zahiri ba. Ta faro daga gado na ɗaya har zuwa gadon da yake kusa da nasu, ta tabbatar na kusa da wannan shine nasu. Amma kuma shimfiɗar gadon da kayan jikin marar lafiyan haka masu zaman jinyar duk bata san su ba. Sai ta je kansu ta tsaya tana musu duba irin na mamaki da al'ajabi. Can sai dai ta tambaya, don Allah ina mai gadon nan Kala? Carab ta ji an dafa bayanta sai ta farar ta juya a tunaninta Kala za ta gani da ƙafarta tana tafiya ko banɗaki ta shiga da kanta. Ta daina yin banɗakin a kwance kuma. Sai ta ga masifaffiyar ma'aikaciyar jinyan nan ce. Mamaki ya kama Kaltum matuƙa. Ta buɗe baki tana dubanta. Matar ta faɗa cikin marainiyar murya, Kaltum ki yi haƙuri, Allah ya yi wa Kala rasuwa ɗazun daga fitarki. Ko get baki kai ba, an leƙa da gudu ba a ganki ba. Duk wannan dogon bayanin da matar take yi bai shiga kunnuwan Kaltum ba. Kalmar da ta riƙe ita ce, Allah ya yi wa Kala rasuwa. Rim kake ji, ledar hannunta a cike da gwanagwanai ya ɓare a ƙasa. Yayin da lakar hannunta ya sake, sai ga himilin kuɗin da ta damƙe ya watse a ƙasa. Ita kuwa shararrab ta faɗo a kan ma'aikaciyar, sai suka tare ta. A ƙasa ta miƙe zumbur kamar mai suma, amma ba suma ta yi ba, tsabar tashin hankali ne ya tayar mata da mutanen ɓoyen jikinta masu naci, ashe ba su bar ta ba. Kankace kwabo, an kinkime ta an ɗora kan wani gado, an kira likita Ya hau aikin ceto rayuwarta. Idanuwanta a ƙafe, amma duk abin da ya soko mata sai ta fizge, kuma magana take yi barkatai ga tsananin ƙarfi. Sai ta zubar da masu danne ta. Masana suka shaida wa likita ya daina wahalar da kansa. Wannan ciwon ba layinsa ba ne, aljanu ne, don haka aka gewaye ta ana tofa mata addu'o'i. Sai bayan sallar isha'i ta farfaɗo, ta tashi zaune daram, zuciyarta cike da mamakin ganin yadda jama'a suka zagaye ta, mata da maza. Ta lura da cewar an bursuna mata wasu abubuwa a ƙofan hancinta, sai ta tuno matsalar bugun aljanun da take da su a baya, sannan ta gasganta su ne suka tashi. Sai dai tambayar da take yi wa kanta, me ya tayar mata da aljanun nan? Tana tunanin tabbas an faɗa mata wata magana ɗazun amma ta manta. Duban jama'a take yi ɗaya bayan ɗaya, sai kalmar sannu suke ambato mata. Can ta tabbatar a asibiti take, ta shiga tunanin me ya kawo ta asibiti, to ina Kala? Sannan ta tuna an ce mata Kala ta rasu, sai ta fashe da kuka. Jajanta mata ake yi, ana ba ta haƙuri, ana jaddada mata addu'a mamaci ke buƙata ba kuka ba. Ta tambaye su ina Kala take, wata mata ta shaida mata tana mutuware. Ta je ta kira manya domin ta mutu a lokacin da babu wani ɗan uwanta ko wanda ya santa a wajen. Kaltum ta duro daga kan gadon, ko takalminta ba ta saka ba, ta nufi ƙofar fita. Carab aka damƙe ta, ta faɗa cikin sassanyen murya yayin da hawaye ɗaya bayan ɗaya ya kwaranyo daga idanuwanta. Ta ce, "Ku sake ni, ina cikin hayyacina, gida zan je in shaida wa 'yan gidanmu." Sai suka tabbatar a hankalinta take, don haka sai suka sake ta, ta tafiyarta. Tafiya take yi ba tare da ta san inda take jefa ƙafarta ba, saboda tsananin tashin hankali. Kuka take yi wiwi a bayyane, duk inda ta gifta sai a bata hanya, kowa ya ganta ya san ba lafiya ba. Tana isa gidansu ta shiga tsakar gida sai ta kwarara ihu, ta zube a ƙasa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Da gudu a ɗimauce suka dinga bulbulowa daga ɗakunan suna rabka salati. Masu ihu na taya ta ihu, masu hawaye suna yi, masu tagumi na yi. Kanka ankara gida ya ruɗe da hayaniya, har maza daga ƙofar gida suna leƙowa, suna tambayar me ya faru. Da zarar an ce Kala ce ta mutu sai ka ga an ɗau salati, sannan sai su buga tagumi. Sabo ake yi wa kuka ba halin mutum ba, kowa ya ji mutuwar Kala, kasancewar ta daɗe sosai a garin nan, tun Lami ba ta yi wayo ba. Malam Abdulkadir shi ne mai gidan da su Kaltum suke, kuma limamin masallacin da ke jikin gidan. Labari ya kai masa cewar Kala ta mutu. Matan cikin gida suna ihu suna birgima, suna yarda zani, duk da wasu ihun ganin ido ne, kaɗan ne ke kukan gaske. Malam da tawagarsa suka ɗungumo zuwa cikin gidan bayan da aka yi musu bayanin cewar Malam zai shigo, kowace ta ɗaura ɗankwalinta sannan suka natsu. Ya shigo ya ce a tattaro kowa ya zo, sannan ya yi musu nasiha da wa'azi mai ratsa jiki gami da rayuwar jahilcin da suke ciki. Rayuwar da ɗaya yana zaluntar ɗan uwansa, ba sa taimakon juna. Ya yi kira da su kama kansu da mutuncin ƙasarsu, ya musu nasiha da su daina ihu da koke-koke idan mutuwa ta same su, don duk wani mai rai mamaci ne. Daga ƙarshe ya ce zai tafi asibiti yanzu ya sa hannun cewar Kala 'yar uwarsa ce, a yi mata sallah a binne ta gobe da safe. Bayan rasuwar Kala da kwana 3 sannan Kaltum ta fara warwarewa, ta tsagaita da koke-koken da take yi ne tana kwana tana yin shi. Idan ta tuna mutuwar Lami da Kala sai ta ji zuciyarta na bugawa bub saboda tashin hankali. Ita kanta ta rasa shaƙuwa ko abin alkhairin da suka yi mata a zaman da ta yi da su a lokacin da suke raye. Kaltum ta ji mutuwar nan sosai. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka ga rama Da jajayen idanuwanta saboda kuka. Da sanyin safiya, kamar yadda Kaltum da Fatsima suka saba, sallah ce kawai ke tsayar da su. Suna sallamewa za su zari gyalensu su nufi kasuwa tsintar kayan miya. Ba wani abin kirkin da Kaltum ke tsinta saboda zuciyarta ta harba can tunanin matsananciyar rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Bata san Khartoum haka ba, daɗin zaman garin take ji. Dama-damarta kenan da ta haɗu da Fatsima, ƙawa mai ƙaunarta, mai ƙarfafa mata gwiwa. Ba don Fatsima ba, da rayuwa ta ƙara yi wa Kaltum zafi a garin Khartoum. Kasancewar babu ruwan wani da rayuwar wani, babu taimako ko kaɗan a zaman gidan nan. Yana yi miki magana, Fatsima ta zunguri Kaltum a lokacin da suke tsuguna a bakin ƙatuwar bola suna tsintar kayan miya. Kaltum ta ɗaga idanuwanta da sauri ta dubi mutumin da ke tsaye a kanta. Abbas ta gani yana murmushi, sanye da jallabiyar safara tas da rawanin safari ƙal irin na Larabawan Sudan. Murmushi ya sakar mata gami da cewa, "Marhaba biki Kaltum." Sai ta ji ranta ya dugunzuma ya ɓaci, baƙin cikin da ya danƙare a zuciyarta ya sake ƙaruwa. Kallon fuskarta kawai za ka yi, ka tabbatar da labarin zuciyarta. Ya yi ta magana ko ɗaga ido ba ta yi ba, balle ta ba shi amsa. Da ya dame ta sai ta yanke shawarar haƙura da tsintar kayan miyar, gara kawai ta bar masa wajen gaba ɗaya. Ta kinkimi kwandonta a ka ta yi tafiyarta ko Fatsima ba ta yi wa sallama ba, saboda ta fuskanci ita ke goyon bayansa. Sai da ta yi nisa sannan ta ji Fatsima ta ƙwala mata kira. Kaltum ta juye sai ta ga Fatsima a guje tana murna. Ta iso inda Kaltum ke tsaye ta miƙa mata kuɗi. Kaltum ta miƙa hannu ta karɓa a sanyaye, sannan ta tambaya cike da mamaki, "Waye ya bani?" Fatsima ta dariya ta zaro nata kuɗin ta ce, "Ashara jin ya bani, ke kuma 20 jin ya ce in kawo maki." Kaltum ta taɓe baki sannan ta mata tambayan ba dan bata sani ba sai dan ta ja mata kunne. "Waye ya bamu kuɗin?" Fatsima ta ce, "Abbas mana." Kaltum ta yi magana cikin fushi ta ce, "Abbas ya fita harkata. Babu ni babu shi, ya samu dama ne daga wajenki Fatsima, da ba zai ci gaba da nace mun ba." Fatsima ta ce ita kuwa ko yanzu idan ya ba su kuɗi sai ta karɓo musu, sai dai idan in ta bata ta zubar. Fatsima ta ci gaba da yi wa Kaltum tsiya tana cewa, "Duk wannan faɗin da kike yi, ban ga kin yi wurgi da kuɗin ba, a damƙe a hannunki yake." Sai Kaltum ta sake damƙe kuɗinta ba tare da ta ƙara cewa uffan ba, bata san Abbas ba, amma tana da buƙatar taimakonsa. Fatsima ta dinga yi wa Kaltum tsiya don ta ce ba ta son kuɗi, amma shiru kake ji bata ce komai ba. Suka iso famfo suka wanke kayan miyansu, sannan suka nufi kasuwa don sayarwa. Yau ba su damu da sai sun siyar da tsada ba saboda aljihunsu da nauyi. Kuɗin da Abbas ya basu ya ishe su cin abinci yau har da nama da lemu. Da rana suka tafi gidan Jawahir mai ƙunshi kamar yadda ta umarce su. Bayan sallar azahar za su dinga zuwa saboda mai gidanta bai yarda da fara zaman ƙunshi ba sai ta gama masa aikin gida karkaf. Jawahir tana murna da zuwan Kaltum matuƙa saboda Kaltum ta iya kitso ashe, tabbas za ta kwashi kuɗin kitso. Kaltum da Fatsima suna taya ta aikin gida ko renon yaranta. Suna taya ta da wanke lalle idan ya yi su shafa mahallabiya ko su hura mata garwashi idan za ta yi wa mata dilka. Ba sa barin gidan Jawahir sai bayan sallar isha'i, bayan ta ba su abincin dare sun cika cikinsu, sun share mata gidanta tas sannan su nufi gida. A halin yanzu sun rage tafiya kasuwa tsintar ruɓaɓɓiyar kayan miya saboda ɗan kuɗin da suke samu daga wajen Jawahir mai lalle. Babu laifi tana biyan su duk da dai aikin da suke shirgawa ya fi kuɗin aikin yawa. Tana ba su abinci wanda shi ne babbar matsalar su.
Kaltum mai farin jini, ladabinta da ƙwazon aikinta gami da fara'arta sun sa waɗanda take yi wa kitso da wankin lalle suna ƙaunarta sosai, har suna yi mata kyauta akai-akai. Allahu Akbar, Allah maji roƙon bayinsa. Allah yana taimakon duk wanda ya tashi ya nema. To masu sauraron mu, domin jin yadda rayuwar Kaltum zai ƙare a gidan mai lalle, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.